Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna Majnun. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex. Abba ya saurin barin bakin ƙofar domin ba sau ɗaya ba ya sha jin irin waɗannan kalamai daga bakin Umma, amma ya kasa ɗaukar mataki. Ɗakin sai nufa ya ɗauko ta zankaɗaɗɗiyar bulala ya dawo falo. A gurin Rumaisa tana zaune a gefen kujera tana kuka, tana ganin sa da bulala ta miƙe tsaye domin ta san yau kashinta ya bushe. Kuka take tana faɗan, "Dan Allah Abba ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Idan Abba sun yi ja sosai, sai ƙoƙarin matsawa yake kusa da ita. Gadan-gadan ta ga ya nufo gurinta, ihu ta saka tana kuka, ya fara auka mata bulala. Da gudu Umma ta fito daga ɗakinta, "Alhaji, lafiya kuwa?" Da sauri ta ƙarasa wajensa tana ƙoƙarin ƙwatar bulalar daga hannunsa. Wata irin tsawa ya daka mata sai da ta ji tsoro, ai kuwa dolenta gaba ɗaya ta ja baya. Daman dai ba san ƙwatar bulalar take ba, duk abin da take wa Rumaisa na munafunci ne, daɗin dukan take ji har cikin ranta. Sai da ta kintaci baya ganin ta, ta kau da kanta gefe ta yi gwalo, ita kan yau an yi mata abin da take so. Cike da munafunci take cewa, "Haba Alhaji, ka daina dukanta, yarinya ce fa." Abba ko sauraron ta bai yi ba, sai da yi wa Rumaisa lalas sannan ya sauke bulalar ya juyo ya kalli Umma yana wuce, "Ke kuma wallahi ki kiyaye ni." Yana gama faɗar haka ya bar falon. Umma ta shigo duk da ba ta son Rumaisa amma ta yi matuƙar ba ta tausayi. Ƙarasawa ta kusa da ita ta riƙo ta tun tana kuka har ta daina kuka. Abu ɗaya bakinta ke furtawa shine ummata. Umma ta miƙar da ita tsaye, da ƙyar ta iya kai ta ɗakinta ta kwantar da ita a kan gado. Bata ce mata uffam ba domin wani irin haushi take ji a lokacin da ta ji tana faɗin ummanta, tana ajiye ta ta bar ɗakin. Rumaisa ta kwanta saman gado, duk jikinta ciwo, fatarta har ta kumbura, idonta sun fito sun yi bulo-bulo. Tunanin ummanta kawai take yi, ta san da a ce ummanta na nan ba za ta bari a yi mata wannan dukan ba, sai a lokacin ta samu ta yi kuka. Sosai take yin kuka, bata ankara ba bacci ya ɗauke ta, zuciyarta cike da baƙin cikin halin da take ciki. Abba kuwa ɗaki ya koma ya wanka ya gyara jikinsa domin duk ya yi gumi a kan dukan da yawa Rumaisa, sannan ya fita police station ya nufa ya faɗa wa 'yan sanda cewa yana so a kama Majnun. Su kam suka ce ba za su kama mahaukaci ba, haka ya tai musu magiya amma suka ce su fa ba za su iya ba. Dolen sai haƙura ya bar station ɗin, amma zuciyarsa ta kasa haƙura akan abin da Majnun ya masa. Kawai yanke shawara a ransa zai sa 'yan daba su narka wa Majnun dukan tsiya cikin dare, haka kuwa ya ajiye a ransa. Sai ƙarfe 4 na yamma Rumaisa ta farka, jikinta duk ya yi tsami, da ƙyar ta iya tashi. Ta je ta yi wanka da ruwan ɗumi ko da za ta ji sauƙin ciwon da ke damunta. Bayan ta gama wanka ne ta yi alwala sannan ta fito ta ɗan shafa mai, sannan ta ƙarasa bakin durowa ta ɗauko hijab, komai da take ji ba ya kama jikinta. A haka ta yi salloli biyu azahar da la'asar, bayan ta gama ne ta ci abinci sannan ta ɗan samu ta dawo bakin gado ta kwanta. A haka dai ta yi ni ba wani kuzari a jikinta. Misalin ƙarfe 9 na dare Rumaisa kwance a tsakiyar gadonta, sanye take da rigar bacci, tunani kawai take yi, tana hawaye duk ta fita hayyacinta. A yini ɗaya ta soma ramewa. Majnun ɗinta take gani a duk lokacin da ta rufe idonta, hawaye fala idonta, ummanta ta tuna sai kuka. Kuka ta soma yi sosai, cikin kukan take faɗan, "Haba Umma, me yasa za ki tafi ki bar ni? Me yasa na kasa bin ki Umma? Ni na san nan kusa zan zo gare ki cikin 'yan kwanakin nan domin na gaji da duniyar nan. Umma zan mutu." Ta ƙarasa magana tana kuka abin tausayi, Allah sarki Rumaisa. Ta yi rashin mahaifiyarta tun tana shekara 12, tun daga lokacin da mahaifiyarta ta rasu ba ta ƙara samun farin ciki ba sai lokacin da ta haɗu da Majnun, to ga shi ma ana ƙoƙarin raba su. Haka dai ta ci kukanta mai isar ta, dare ya fara nisa sannan ta yi addu'ar bacci ta bi lafiyar gado. Har bayan baccin ya fara ɗaukar ta ta tuna ba ta rufe ƙofar ɗakinta ba. Ta so ta tashi amma sai ta kasa haƙura, kawai dai ta shiga sharar baccinta.
Ƙarfe 2 na dare mutum biyu ne cikin baƙaƙen kaya suka ɗirko ta ginin gidan su Rumaisa. A hankali suka ƙarasa cikin falon ba kowa, hakan ya ba su damar shigewa ɗakin Rumaisa kai tsaye. Kwance suka same ta saman gado tana barci. Ɗayan ya ƙarasa inda take fitar da wata hoda ya zuba mata a hanci. Kaɗan ta yi ƙara sai kuma ta koma bacci. Haka suka ɗauko ta suka fice da ita a gidan babu wanda ya sani. Washe gari misalin ƙarfe 8:30 na safe Abe shirinsa zai fita aiki, amma ya ji shiru. Ya yi duba Rumaisa ta fito zuwa makaranta amma sai ya ji shiru. Tashi ya nufi ɗakin ta ya duba ba ta ciki. Sunanta ya shiga kira a tunaninsa ko tana cikin toilet ne. Hakan ma ya ji shiru. Jin ya nufa. Ya buɗe ya duba ba ta ciki, fitowa waje zuciyarsa cike da sake-sake kala-kala. Ya dai san Rumaisa ba za ta gudu ba, ya fi zargin sace ta aka yi. Da ƙarfi ya kwala wa Umma kira, da sauri ta ƙarasa wajensa ganin ta ce, "Gana Alhaji, lafiya kuwa?" "Ina Rumaisa?" Ita ce kalmar da ya fara faɗa fuskarsa a murtuke. Umma ta kalle shi da mamaki ta ce, "Ni ina zan san inda Rumaisa take, rabona da ita tun jiya da daddare." Cikin fushi Abba ya ce, "Ba za ki fito da ita ba kenan. Ina fa sane da duk wata kisisina da kike shiryawa. Jiya ma na ji ki kina waya, wato kin sa a je a kashe ta ko?" Abba ya ƙarasa maganar yana kallon Umma wacce tuni ta fita hayyacinta tana mamakin ƙazafi. Cikin tsawa Abba ya ce, "Za ki fito da ita ne ko sai kin sha baƙar wahala?" Dan Umma ta shiga yi masa rantsuwa akan wallahi bata san inda take ba, amma cewa yayi wallahi bai yarda ba, ita ta sa aka ɗauke masa Rumaisa, don haka ta jira shi yana zuwa. Fita ya bar gidan yana wuce, sai bayan ya fita sannan Umma ta tuntsire da dariya tana faɗa, "Wallahi su iza ta ma can gaba a je a ƙarata, Rumaisa an shiga duniya," ta faɗa tana dariya. A hankali take buɗe idonta tana kallon yanayin ɗakin wanda ya canja mata kamanni kamar ba ɗakinta ba. Da ƙarfi ta tashi zaune, cirab idonta ya sauka kan Fahad da ke zaune a gefe yana kallon ta yana murmushi. Firgita ta yi ta tallatsa ihu mai matuƙar ƙara, dariya ta ga yana yi mata, sai da ta gaji sannan ta daina ihu, sai ta saka kuka tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri ka mai da ni gida." Murtuke fuska yana kallon ta yake faɗin, "Ai kuma ke da fita daga gidan nan sai kin haife min yarana, domin kin shigo kenan ba ke ba fita. Na so a ce mun yi harkar arziki da ke ki shigo gidan nan a matsayin amarya, amma sai kika ki. Amma yanzu ga ki kin shigo gidan nan a matsayin karuwa kuma ba ke ba fita." Ya miƙe tsaye sai kuma ya saka dariya sannan ya ce, "Barka da zuwa sabuwar duniya." Yana gama faɗin haka ya fita yana dariya ya mayar da ƙofar ɗakin ya rufe. Tana manne a jikin ginin ɗakin ta fara sulalewa tana kuka har ta kai zaune kuka take sosai, ta ɗago idonta sannan ta ɗaga hannayenta tana kukan take faɗin, "Ya Allah, kai ne gatana, kai ne wanda zai iya kuɓutar da ni daga sharrin wannan mutumin. Ya Allah, kar ka bar shi ya cika mummunan ƙudurinsa a kaina. Ya Allah, ka fitar da ni daga cikin gidan nan." Ta ƙarasa maganar tana kuka cikin murya mai matuƙar ban tausayi. Da sauri ta tashi ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin tana dukan ƙofar tana kuka haɗi da ihu kamar wadda ta san ana jinta. Da ƙarfi ta ji an tura ƙofar ta ya da baya. Wani irin ƙaton mutum ta gani baƙi wuluk, idonsa sun yi ja sosai. Ya dalla mata harara sai da ta firgita tana ƙoƙarin rufe idonta saboda muninsa. Cikin wata kakkauran murya ya ce, "Ke, kar ki dami mutane da ihu a gidan nan. Mata da yawa irin ki sun yi ihu har sun gaji, wasu ma a nan suka mutu. Idan kin shirya yin ihu to ihunki zai ƙare a banza a wofi domin ba wanda zai ji, don haka ki saurara mana." Yana ƙarasa maganar ya fita. Rumaisa ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "Ya Allah, ka kuɓutar da ni daga sharrin waɗannan mutane." Bayan awanni kaɗan Abba ya sake dawowa gidan, har lokacin babu annuri a fuskarsa. Zaune ya samu Momi a falo tana kallon TV hankalinta kwance.
A gabanta ya zo ya tsaya fuskar shi a murtuke tana ganin sa ta miƙe suna kallon juna. Ina Rumaisa? Abba ya faɗa yana kallon Momi. Murmushi kaɗan Momi ta yi kafin ta ce wallahi gaskiya nake gaya maka ban san inda ta tafi ba. Shin wai ma idan na ɓoye ta ina zan kai ta? Dama dai tun can yarinyar ba ta samu tarbiyya ba. Ta ƙarasa maganar tana yatsuna fuska. Abba ya yi kalci yana huci ya ce, shikenan, kina ganin kamar ba zan iya komai a kai ba ko? Shikenan kar ki fito da ita. Wallahi na baki daga nan zuwa gobe da safe. Idan baki fito min da ‘yata ba za ki ga me zan miki. Yana gama faɗan maganar ya bar falon. Cike da masifa Umma take masa magana. To sai me za ka iya yi? Wallahi ni ko kwana 100 ka bani ba zan iya dawowa da ita ba don Allah ka je duk abin da za ka yi ka yi. Ƙoƙarin komawa zaune ta ce aikin banza yi wa kare wanka kawai a zo a manna mutum ɓatar budurwa. Ta ja tsaki sannan ta ci gaba da kallonta. Rumaisa kuwa kuka ta yi har na fitar arziki, ita kam ta takaddarar aka ta zo mata. Da ta daina kuka, da ta ga dai kuka ba zai kai ta ko ina ba, ya sa ta ɗan tsagaita kukan ta tashi ta shiga neman banɗaki a ɗakin. Can ta hangi ƙofa ta ƙarasa wurin ƙofar ta buɗe ta ga banɗaki ne. Shiga ta yi ta watsa ruwa sannan ta yi alwala ta fito. Kayan bacci ne kawai a jikinta ta rasa yadda za ta yi sallah. Duban ɗakin da ke gefe idonta ta yi duk sun kumbura. Babu abin da ta samu wanda zai suturta ta a ɗakin. Fara binciken ɗakin ta yi a kasan gado tana dube-dube. Wani farin ƙyalle ta gani da sauri ta ɗauko tana ƙoƙarin warware ƙyallen. Ware ido ta yi tana mamaki a hankali bakinta ya iya furta hijab. Mamaki take me ya kawo hijab ɗin mace a nan. Gabanta ya yanke ya faɗi, kar da ya ce fa da gaske yake yana yi wa mata fyaɗe. Hawaye ta soma tana tunanin makomarta. A tsorace ta karkaɗe hijabin ta saka, sannan ta karkaɗe ƙasan kafet ɗin ta fara sallah. Bata jima da gama sallar ba sannan ta kwararo addu'a akan Allah ya kuɓutar da ita ya sa Fahad ya kasa aikata komai a kanta. Addu'a ta yi sosai kafin ta gama sai da ta yi kuka mai isarta. Bayan ta gama sallar ne ta yi zamanta a kan sallayar tana kallon ɗakin, yunwa take ji kamar 'yan hanjinta za su fito. Tashi ta yi ta shiga ta nemi abin da za ta ci, kaf ɗakin ba ta samu ba, hakan ya sa ta koma kan gado ta kwanta tana kuka. Tun da Abban Rumaisa ya fita gidan Dadi ya nufa ya sanar da shi ko me yake faruwa, lamarin ya yi matuƙar girgiza Dadi, sai dai yana jin yadda zai faɗa Faisal wannan lamari. Dadi ne zaune a falo shi da Momi sun yi jugum-jugum suna jimamin abin da ya faru da Rumaisa, sake-sake suke kala-kala. Faisal ya fito daga cikin ɗakinsa cikin shirinsa na fita ofis, farin yadi ne a jikinsa irin mai shara-shara ɗin nan sannan ya yi matuƙar yi masa kyau. Cikin ladabi da biyayya ya durƙusa ya gaida Momi da Dadi. Ganin yanayinsu kamar da damuwa a tattare da su ya sa ya kasa haƙura sai da ya tambaya. Duk da shi ma kuwa ya farka yau da safe yake jin gabansa na faɗuwa. Dadi me ya faru ne na ga kamar kuna cikin damuwa? Faisal yana kallon Dadi yana jiran ya bashi amsa. Numfashi Dadi ya ja yana jin nauyin abin da zai gaya masa. Maganar Dadi ya kalli Momi. Momi haka Dadi take kallon sa sai kuma suka yi shiru. Faisal kasa fahimtar komai yayi duk ya soma tsorata domin yana ji a jikinsa akwai abin da ya faru. Ya juya ya kalli Momi ya ce Momi na tambaya nake amma kun yi shiru me yake faruwa ne? Momi ta ja numfashi kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Dadi ya dube ta ya ce faɗa masa mana. Momi ta yi jim kafin ta ce Faisal Rumaisa ta bata yanzu haka neman ta ake. Wani irin tashin hankali ne ya ji ya ziyarci duk ilahirin jikinsa tunawaye suka soma.
Sai yan uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam kwana lafiya.